محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da waɗanda suke cikin masallaci, da waɗanda suke zaune a harabar masallaci, da waɗanda kuma suke ‘yan uwan mata suna zaune a cikin gidajensu suna sauraron wannan lakca da za a gabatar, muna yi muku sallama ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka gabatar lokacin tafsiri cewa insha Allahu za mu zaɓi rana guda mu ɗan gabatar da tunatarwa ta goron sallah. To yau gashi Allah tabaraka wa ta'ala ya amsa, kuma gashi mun haɗu a wannan masallaci mai tarin albarka domin gabatar da lakca na abubuwan da suka shafi addinin musulunci. To yau dai maudu'in da za a yi mana magana maudu'i ne wanda ana son a ji shi amma kuma ba a son a ji shi. Dan sai wani abu ya faru sannan za a yi shi. In wani abu bai faru ba to ba za a yi shi ba. Shine sha'anin rabon gado. Shi ko rabon gado ba a yin sa sai an mutu. To wasu kalmar mutuwa ce ba a son aji. Sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana za a tafi, Allah subhanahu wataala ya gaya mana za a tafi. Kuma duk mai son shiga aljanna sai ya taka hanyar mutuwa, ya mutu kafin ya shiga aljanna. Haka duk wani wanda za a azabta shi ma sai an taka hanyar sannan a shiga wutan. Allah ya tsare mu. Babbar dai manufa ita ce mu san ainihin hanyoyi da akan bi na rabon gado, don abubuwa ne wanda suke sai an natsu, kuma babu mutane ma'abota sanin ilimin rabon gado da yawa a cikin al'umma. Wannan shine muka ga ya kamata mu kirawo ɗan uwanmu, malaminmu, abokinmu ta wani guri, kuma ubanmu ta wani guri, don ya gabatar mana da wannan lakca wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon fahimta. Kuma abin yana da kashi kashi kashi, ina ganin kamar kila zai kasa mana abin zuwa kashi uku. Ai mana kashi guda wannan karan mai saukin, wani lokaci kuma can sai mu sake gayyatar malam don ya zo ya mana kashi na biyun, sannan wani lokaci mu kuma gayyatar sa don ya zo ya mana kashi na uku. Don haka in muka ce a yi gaugawa don a gama abin lokaci guda, ina tabbatar maka zai shiga ta nan ne ya kuma fita ta nan, kila ba za a gane inda aka dosa ba. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Dan uwa a Sheikh Al-Ustaz kuma Dr. Aliyu Umar Sharu Gwadabawa, muna yi maka barka da zuwa. Sannan ɗaya daga cikin babban sakatare ne ma na kwamitin marayu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Akwai Malam Yahaya Fana, shugaban ƙungiya na ƙaramar hukumar Sokoto, Sokoto North South ne ko? Muna maka barka da zuwa akarmakallah. Sannan ga deputy director na 'yan agaji na jihar Sokoto gaba ɗaya, yau Allah ya kaddari shi ma ya biyo tawagar, Wala Ishaqa Jibrin ya shigo tawagar da shi za a saurari wannan karatu. Akarmakallah, muna ma barka da zuwa. Akwai babban ma'aji na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, shi ma yana nan tare da mu, Malam Abubakar, muna maka barka da zuwa, Malam Abubakar ma'aji. Sannan ga ɗan ƙaramin su can babban su mai kama da wani ya ce in daina faɗa, Malam Abdulrahman Sani mai tawul, shi ma muna tare da shi, ɗaya daga cikin malamai masu wa'azi na wannan ƙungiya. Ni dai da yake ba wannan ne ya tara mu ba, abin da ya tara mu mu saurari lakca. To muna roƙon Allah subhanahu wataala abin da za a tattauna Allah ya sa ya mana amfani rayuwar mu ta duniya da lahira. Akramukallahu, ba tare da ɓata lokaci ba, in dai babu damuwa zan kira Malam Isaka Jibrin ya koma ga kujera ya zauna. Zan kira Malam Yahaya Fana, shi ma ya haƙuri ya dawo ya zauna akan kujera. Ku yi haƙuri jama'a, akwai dalilin da yasa kusan duk cikin masallacin nan inda ko da kana da gemu complete, to amma ina ganin gemun ka ba kai nasu haske ba. Ban sani ba ko an fahimci abin. Da Allah ya samu dace, ran kai da sai ka a koma da Allah, ran kai da bismillah ga kujera. Sannan kuma zan yi amfani da wannan dama Na gabatar da waɗanda suka gayyaci wannan taro, Alhaji Saminu da Malam Mai Nasara. Ina ganin kila in an ka kare, kila ɗaya daga cikin ku zai mana jawabin godiya. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Malam Aliyu Sharu malaminmu ne mai wa'azi, kuma babban lakcara ne a kwalejin ilimi ta Shehu Shagari, sannan kuma Almadani, Jami'atul Islamiyya bil Madinatul Munawwara, can yayi karatun addinin Musulunci da digirorinsa duk can. Insha Allahu zai taso ya gabatar mana da wannan lacca, kuma za a yi haƙuri yadda muka saba ƙa'ida ta sallah. Idan lokacin kiran sallah isha'i yayi, ladan ya kira mana sallah, za mu dakata mu saurara, an gane? Sai mu ba malam minti 30 ya ɗan ƙara mana, daga nan sai mu zo sai a yi sallah, ana rufewa sai kowa ya wuce gida. Muna roƙon wannan alfarma, akramakallah, Allah ya samu dace. Akramakallah, bismillah. Ya ce kada na wuce gona da iri, to kuma ban wuce ba insha Allah. Ban sani ba ya zaka makalkala su ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين. ‘Yan uwa, iyaye da muka samu a wannan unguwa da waɗanda muka zo da su, ina ƙara maimaita sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda ɗan uwa ya gabatar, wato ilimin gado ilimi ne wanda idan aka rasa shi cikin al'umma, rasa shi kaɗai zai ja hushin Allah subhanahu wa ta'ala, saboda haƙoƙin mutane da suke rataye suke tattare da wannan ilimi. Sannan babu shakka wannan ilimin ya yi nisa ƙwarai da gaske. Abu na biyu, duk wanda a cikin masallacin nan yana iya shi kuma yana gane shi kuma yana iya yi ne, ba wanda bai iyawa. Zan ɗan faɗa muku wata ƴar kisa da ta shafe ni. Lokacin ni nake kula da mai ɗauko ina Gwadabawa, ni nake kula da ɗauko mai kula da mai malamin da yake zuwa yi muna karatu ya dawo Sokoto. Kuma wannan lokacin Malam Muhammadu Gwadabawa kowa ya san shi, ni aka wakilta in ba shi kuɗin mota ya tafi wani sati ya dawo, kuma in ba shi kuɗin mota. To amma kusa abin da yake karantarwa gado. To amma duk lokacin da ya zo da ya ce bismillah rahman rahim, sai in ji kaina na ciwo, in ji ban ganewa, kawai jin nake kamar ana hayaniya aljannu, kamar aljannu na gira, kawai sai in gudu. Sai ya ƙare karatu, na dibi irin saura minti 5, sai in kiyasta daga can dai inda nake zuwa nan na ce minti 3, sai in zama minti 2, sai in salama ya wuce. Sai Allah maɗaukin sarki ya ƙaddaro da tafiya ta jami'a Islamiyya. Abu na farko da na fara tunani, ina ne zan samu halkar da ake karantar da gado, saboda na san ina da rauni, zero nake ciki, komai ban sani ba. To yanzu kuma ya kamata a ce na san shi, idan dai har na baro Madina ban san shi ba, to ba inda zan je in san shi. Saboda haka sai na je na sajjala sunana, na rubuta, na rijistar sunana tare da ɗaliban da muka je mu 45, muka rubuta sunanmu, muka zo aka fara. Ko da aka yi wata ɗaya, kusan mutum 30 duk sun gudu, sun irin hali na nan Najeriya. Ana tafiya ana watsewa, ana tafiya, ko da aka shekara saura ni kaɗai. To ba ni jin daɗi, amma na san abin da na bar gida, saboda haka nan na ce. A taƙaice sai da na yi shekara 8 ƙarƙashin wannan malami, sai da ya rubuta takarda, ya sa hannu, ya kai abin nan ofishin harami, suka sa hannu, sun yadda na iya rabon gado, kuma aka buɗe mini makaranta cikin harami na Madina in karantar da gado. Sai na tsana wani tunani, na ga cewa to ashe kenan dama kowa na iyawa, ƙin ne yake, saboda nan gashi na ce ban iyawa, to ya kai kuma nan na iya. Rabon gado ya fi komi sauƙi, amma da yawa ana tsoratar da mutane. Haka yake kamar lissafi, dan firamare a ce kai maths, maths ka shiga uku, saboda ko da zai zo secondary school Yana tsoron mi? Yana tsoron maths. Ba a karantar da shi ba, da ya ga malamin maths ya ga mugu. To kai za ka tsaya da mugu? To an baka tsoro ne tun kamin ka zo. To shi kuma gado ya fi kowane ilimi sauƙi. Kun san dalili? Yana da farko, yana da ƙarshe. Duk ilimin da da farko da ƙarshe, sauƙi gare shi. Kamar har da ƙur'ani ne. Wanda ya hardace ƙur'ani nan, to ko sama ya tahi, shi ne har da babu ragi babu ƙari. Ka hardace, ka hardace, ba ka hardace ba, ka hardace ba. To duk ilimin da yake da irin wannan siffa, to zaka iske yana da sauƙi. Kawai ka yi hankuri, ka ɗauki lokaci. Sannan kuma idan ka fahimci hanya, hanya ce da ka fahimce ta, to ka taimaka ma al'umma, ka taimaka ma marayi, ka hana a ci dukiyar marayi, ka hana a sa shi cikin bakin ciki. Wallahi da yawa ba a rabon gado da yawa. Yau idan ka shiga cikin gari, garin Sokoto, tsohon gari, sai ka ƙidaya gida 10, ba gida ɗaya da aka raba gado. Za ka ji an ce, a mun shawara wannan gidan kawai a bashi, duk wanda ya zo ya zauna. An raba gado kenan? Wallahi ana cikin bala'i. Ko a ce a mun yi ittifaki kawai wannan gidan a bashi kawai, in mutum ya aure ya samu ya zauna da menene da sauransu. Ba raba gado ba, zalunci ake ciki, kuma ana tare da hushin Allah. A tawa fahimta, duk bala'in nan da muke gani yana haƙƙin marayu mana ciki. Saboda haka kowa ya buɗe ƙirjin shi. Wallahi kun ji na ce muku, wallahi kowa zai iya nan. Ko ba sai ka yi ilimin addini ba za ka iya raba gado. Ba sai ka yi ilimin addini ba, saboda lissafi ne, lissafi ne. Saboda haka ina son ku bani hankalinku, za ku fahimce shi kuma za ku iya shi bi iznillahi. In muka ɗauki first quarter ɗi ne, in aka dawo ko jarabawa aka yi, na san 75% sai sun cita. Abin da yake so, in aka gaya maka, kai ta maimaita shi, kai ta maimaitawa. Malaman gado suke cewa ba ka iya rabon gado sai ka kashe kanka, ka raba gadon kanka. Kaka ji tsoron mutuwa. Ka buga misali da kanka: in nin mutu ina da kaza, an bar ni da ni da kaza da kaza da kaza. Sai ka rinka ganin natijar tana hita, kai kanka na ba kanka mamaki. Saboda kashi na farko da za mu tafi bai da rudu, fahimta ne ake buƙata, ba buƙata harda. Gado ba buƙata harda, fahimta ake buƙata. Na so yin amfani da wannan littafi. Wannan littafi sunan shi Rabon Gado a Aikace. Lokacin da na dawo, bayan na ƙarke karatu na dawo Najeriya, akwai wani sufi wanda ya turo, tunda ana cewa mu ahli suna muke ba mu karatun ilimi, sai ya turo wani almajirin shi ya kawo wata tambaya mai sarƙaƙiya a wuri ne. Amma na ƙara karatu kawai sai ce, "Mala, ina da tambaya." Ba gado muka yi karatu ba, mun yi karatun tauhidi, amma sai kawo wata tambaya ta gado. Ya yi magana akan mata maza, hunsa mushkil. Sai na ce mishi, "To mi a hunsa mushkil, kala nawa ne?" Sai ya ruɗe. Sai ni ce, "To ka koma ka gaya ma wanda ya aiko ka, shi fara karantar da kai mi a hunsa mushkil, sannan ka zo ka yi tambaya." To sai na yi tunanin rubuta wannan littafi. Wannan littafi bayan na rubuta shi, na koma malami na da shi a Madina wanda ya karantar da ni gado. Na karanta mai shi tun daga farko har ƙarshe, kuma ya sa mai hannu, wanda na tattara masail gado babu saɓani ciki da yawa, kuma mazhaban Malikiya ta fi yawa ciki saboda sun yi kusa. Haka Ibn Taimiyya ya ce, inda ɗan saɓani yake ɗan kaɗan ne, kuma mazhaban Malikiya ta fi ƙarfi a ciki. Saboda haka wannan kowace mazhaba tana iya amfani da shi. Saboda mi? Saboda saɓanin da yake ciki ma na kawo mazahib ɗin. Sannan na rubuta shi da Hausa, kuma cikin iyawa Allah Subhanahu Ta'ala aka buga shi. Na so a yi karatu cikin shi saboda sauƙin fahimta da kuma lahaja da ibara wadda ni amfani da ita mafi sauƙi, saboda fahimta ake buƙata. Saboda haka a taƙaice, idan kun bani dama sai mu yi karatu cikin shi. Duk inda kuka je kuka zagayo, Sai an dawo akan wannan tsari. Duk inda aka je gado aka dawo, sai an dawo kan wannan tsari. Yana da wahala wuce. Saboda haka sai na fara da wasu haruffa. Kuna ganin su, ga sunan wasu baƙaƙe. Waɗannan haruffa ni na ƙirƙiro su, na ba su ma'ana, rumus, abbreviation. Kila kun fahimta. Idan baka fahimci wannan abbreviation ba, baka fahimtar littafin nan gaba ɗaya har abada. Saboda haka wannan shine mabuɗi, makulli. Zaka ga na yi ɗa, ina nuhin ɗa. Kaga a zo a ce a rubuta ɗa ya yi yawa, ko kuma ka ga ɗa ɗa d d ɗin nan mai lankwasa guda biyu, ina nuhin ɗan ɗa. Kila an fahimta. Kaga na yi ɗa y d mai lankwasa da y, ina nuhin ɗiya. To wannan shine miftah. Ka fahimce su, sannan za ka iya fahimta abin da yake cikin littafin. Kila fahimci wannan. Bayan wannan sadaukarwa da me da sauransu, duk wannan ba shi ba ne. Ayoyin da suka zo akan rabon gado ayoyi uku ne. Hadisan ma ba su da yawa, saboda ilimi ne wanda ba mai faɗi ƙwarai ba, sai dai mi yana da shige da fice. Kila an fahimci wannan, ba buƙatar sai mun karanta wannan ayoyi. Sai na ce shimfiɗa. Ga nan ma'anar ilimin gado. Menene ilimin gado? Me ake son a sani ga ilimin gado? Ilimin gado wani ilimi ne wanda yake koya maka dabaru na lissafi da baiwa kowane mai haƙƙi haƙƙin shi, kamar yadda Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani mai girma. Wannan shine kawai ilimin gado. Wani ilimi ne wanda zai koya maka dubaru da lissafi. Akwai dubaru ciki, akwai lissafi. Saboda aka zo wurin lissafi, ba ya buƙatar sai ka ɗauko kalkuleta. Malamanmu na addini na da suna da wata ƙwaƙwalwa mai ban mamaki. In aka zo lissafi, sai ka ga da yatsa suka lissafi. Kalma komi girmanta, za ka ga sun walwale wannan matsala. To za a koya ma irin wannan dabara ta lissafi domin me? Ka yi ƙoƙarin ba kowane mai haƙƙi haƙƙinsa kamar yadda Allah yake so, kamar yadda Allah ambata a cikin Alƙur'ani. Kuma gado yana da rikici, shi yasa Allah maɗaukin sarki ya ɗauki nauyin raba shi. Bale wani ya zargi manzon Allah ce don kana son wane ne, don kana son wane ka basuwa. A haka Allah ya saukar da abin shi, ya ce yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hadhil unthayn. Wannan formula lizzakari har ƙarshen gado ita ce take aiki. Kowane mutum ɗaya namiji a ba shi rabon mace nawa? Biyu. To yanzu kaga wata ka'ida Allah ya kawo maka. Wannan ka'ida ba za ka sauka kanta ba har abada, haka ka da gado. Yanzu ni in ina da ƙauna, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, ko ubanmu ɗaya, in babanmu ya mutu, to a bani rabon a kasa uku, a bani kashi biyu, a bata guda. Kila kun fahimta. In ina da ɗa, ɗan nan nawa shi ma yana da ɗa, can shi ma ya samu ɗa da ɗiya, haka za a yi. Mata da miji matsayinsu gada da gada, in ɗa ya mutu haka za a yi musu lizzakari. Ɗan uwa shaƙiƙi da ɗan uwa li'abi da ɗan uwa li'ummi duk haka za a zo. Zaka ga ka cire ɗan uwa li'ummi, shi yana da wata ka'ida ta daban, Allah ya ambace shi. Amma ɗan uwa shaƙiƙi da ɗan uwa li'abi su ma a hakan wannan ka'ida za ta shi. In muka shiga ciki za ku fahimci abin da na karmi. Kila an fahimci wannan. To wannan shine ma'anar gado. To menene fa'idar gado? Menene fa'ida? Babbar fa'ida shine me? A baka haƙƙinka domin ya kare maka ‘yan wata kwarkwada, ka rinka jin kana da uba da ya bar maka wani abu. Kila an fahimta. Saboda uba abin alfahari ne, uba abin alfahari ne. Wannan shine fa'ida. Sai kuma a gado ya kasu kashi nawa? Gado ya kasu kashi biyu. Akwai gado wanda an na wajabci, Allah ya ambaci wani kaso da za a baka, ba wanda ya sai ɗauke ka da wannan kason. Sannan akwai waɗanda Allah bai ambaci abin da za a ba su ba, su suna nan suna zaman jira. Kila an fahimta. In ya yi saura su ɗauka, in bai yi saura ba sai a musu ta'aziyya, Allah ya gafarta mishi, Allah ya gafarta mishi, amin amin, shine rabonsu. To wanda aka yi ma wancan ba a ayyana abin da zai karɓa ba, to shi aka ce ma asibci. Wannan wanda aka ce a bashi kaza, wannan shi aka ce mafarilla. An gane ko? Kenan ya kasu kashi biyu. Akwai masu cin gado Farilla da wani abu da Allah ayyana a basu. Akwai kuma waɗanda ba a ayyana a basu ba. In an raba ma waɗanda suke da ayyanannen rabo ya yi saura, sai a ba waɗannan. In bai saura ba, ba a basu. Amma su waɗancan dole sai an basu. Kenan gado ya kasu kashi biyu. An fahimci wannan ko? Bayan wannan akwai farillan da Allah ambata a cikin Alkur'ani guda shidda. Na ɗaya akwai rabin dukiya, shi muka ce manisf, 1 over 2. Akwai wanda ake ba rabin dukiya. Akwai wanda ake ba rubu'i, wannan ana ce mishi nisf ko rabi. Akwai rubu'i, ana ce mishi rubu'i wannan ko kuma 1 bisa 4. Akwai thumuni, 1 bisa 8. An gane ko? Wannan nisf, wannan rubu, wannan thumun. Sannan akwai thuluthi, 1 bisa 3. To na fara da boko kuma na abin 1 bisa 3. Akwai thuluthani, kashi 2 bisa 3. Akwai sudus, 1 bisa 6. Waɗannan su ne a shidda ce ta larabci. Eh, yawwa, an gane ko? Mu yi da larabci? To wannan 1 bisa 6, an gane ko? To yanzu ku dibi wata hikima ta Allah subhanahu wataala. In ka dibi lambobi nan za ka fahimci wani abu cewa a'a, yanzu dibi wannan biyu tana shiga nan, haka ne ko ba haka ba? Kuma tana shiga nan, kuma wannan tana shiga nan, kuma sai Allah ya dawo nan, wannan tana shiga nan, iri guda ne, kuma wannan tana shiga nan, kuma su biyu gaba ɗaya suna shiga nan. Kun fahimta? To daga cikin masu gado akwai wanda ka samun wannan, akwai wanda ka samun wannan, akwai wanda ka samun wannan, akwai mai samun wannan, akwai mai samun wannan, akwai mai samun wannan. To waɗanda su ake ce mafarilla, Allah ya ayyana kenan. To waɗanda duk ba su ba, mi suke ci? Asibci. Kenan masu jiran dako ne. In sun an raga su ɗauka, in ba a raga ba a yi musu ta'aziyyar ɗan uwansu, ta'aziyya ce rabonsu. Kun fahimci wannan ko? Ana ganewa ko ba a ganewa? Alhamdulillahi. Bayan wannan sai haƙoƙin da suka rataya ga mamaci. Yau gani na mutu, Allahu akbar. To yanzu menene ya rataya ga gawata? Ina da iyaye, ina da 'ya'ya, ina da jikoki, ga mata. To amma menene za a fara yi magawata? Sai malamai suka ce na farko tajhiz, kimtsa gawata. Abinda sai fara biwa da misali, don kai ba da misali gaba wurin ka kace na kashe ka, to ni na fara kashe kaina. Saboda haka mi za a fara yi min shine a ɗauko gawata da asibiti in can rasu. Motar da za ta ɗauko gawata, in mota haya ce, cikin dukiyata za a ɗiba a biya. Amma in wani ya min karamci ya biya, wannan babu laifi. Amma dai haƙƙin gawata a ɗiba cikin dukiyata a biya. An gane ko? Sai aka zo wurin mai wanka, sai ce shi bai wanka kyauta, bai laifi ba. To nawa za ka wanke muna shi? Ce to gaskiya naira 20,000. A kaɗan sassafta, ya ce ban rage ko sisi. Ce to mun yadda, je ka wanke. Cikin dukiyata za a ɗibi 20,000 a biya shi. In kuma ya ce ya yi fi sabilillah, ya yi min sadaka, babu laifi. Aka je wurin masu haƙa rami, suka ce mu sai an biya mu 5,000. Babu laifi, su ce sai an biya su. Shikenan a ɗiba cikin dukiyata a biya 5,000. Likafani, in wani ya min kyauta ko sadaka, babu laifi. In babu, a ɗiba cikin dukiyata a biya. Duk abin da za a yi ma gawata har a turbuɗe ta, duk a cikin dukiyata za a yi. Wannan shine abu na farko, malamai sun yi ittifaki akan wannan, shine abu na farko da za a yi mamaci. An fahimci wannan ko? Na biyu shine mi? Bashi. Yanzu ga na an ruhe ni, amma yana da littafin bashi. Bashin nan ya kasu kashi biyu. Babu abin gogewa. Bashi ya kasu kashi biyu. Akwai bashin Allah, akwai bashin mutane. Akwai bashin Allah.
Akwai na mutane. To a nan malamai suka ce bashin Allah ne za a fara biya, don yanzu kana cin wurin Allah. Su ko mutane sai an dan rage abin nan na mutuwa sannan a zo a yi bayani ko? To yanzu bashin Allah za a fara biya. Wani bashi ne na Allah? Kana da kuɗi wanda ya kamata a ce ka je hajji ba ka je hajji ba, to sai an cire wannan kuɗin hajji a biya a je a yi maka hajji. In ba haka ba Allah zai ma azaba akan wannan. Walillahi ala nasi mi wajibi ne duk wanda Allah ya mana ima je aikin hajji marra wahida fil um. Saboda haka sannan wanda zai je yi maka hajjin nan sai in ya taɓa yin aikin hajji. In bai taɓa yin aikin hajji ba, in aka ba shi kuɗi ya je, to kai ne ya yi ma. Saboda haka sai an san wanda ya je ya sauke farali, sai a cire kuɗi naira miliyan 8 da wani abu a ce je ka yi ma wani hajji. In ya je can wurin ɗaukar niyya sai ya mi labbaik Allahumma hajjatan an fulan, sai an ɓaci sunan shi, sai ya je aikin hajji gaba ɗaya ya dawo. To yanzu Allah ba zai tambaye ka aikin hajji ba. Na biyu, alwashi. Ka yi alwashin idan Allah ya yi ma kaza za ka yi kyauta da kaza ko za ka yi sadaka da kaza, wannan haƙƙin Allah ne, sai ka je ka yi. Lokacin cire zakka ya yi sai ka mutu, ba za a raba gado ba sai an yi mi, sai an cire zakka, sai an bashe ta. Wannan haƙƙoƙi ne na Allah subhanahu wataala. Sannan a dawo nami na mutane. Na mutane aka su kashi biyu, akwai bashi, akwai alaƙa ta jingina. Saboda haka wane yana biyar ka naira 1000 kaza, sai a je a biya shi. Wane yana biyar ka kaza, a je a biya shi. Wane yana biyar ka kaza, a je a biya shi. Sannan kai ku tsakanin wane da wane kun yi musharaka ta kamfani ko wani aiki, ko kuma ka sai mota misali gare shi, ka ba da deposit baka biya ba, sannan motar nan tana wuri ne, to sai a je a walwale wannan, ko dai shi dawo da kuɗi ko kuma a cika kuɗin a karɓi mota. Kila an fahimci wannan. Ko kuna da alaƙa ta tarayya da kamfani, ka ba da shares, wannan ya ba da share, kuna kamfani yana tafiya, to yanzu ka mutu, to za a dakatar da kamfani, za a zo a yi estimate a yi komai, sai a ga menene share ka, wannan share za a kwaso ta a dawo da ita cikin dukiyar marayu. Kila an fahimci wannan. Saboda haka dole a yi wannan. Idan ba a yi wannan ba, shine sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam farkon al'amari in aka kawo gawa sai ce ana bin shi bashi. Idan aka ce ana bin shi bashi sai ce to ku sallaci gawar dan uwanku. Manzon Allah bai mai sallah saboda bashi bala'i ne. Amma in wani ya ce manzon Allah na ɗauke, sai je ya mai. Ko kuma aka ce a manzon Allah ya bar abin biya, sai ya mishi. Ko kuma ya ce bai da bashi, sai ya mishi. Kila an fahimci wannan. To wannan shine na biyu. Sai na uku shine mi wasiya. Wasiya mai yiwa ɗan kasuwa kake, akwai yaron da kuka taso kuna neman kuɗi tare, ba ɗanka ba ne, ba ku da alaƙa, kawai ka gamsu da shi ne da irin ɗabi'un shi da halayen shi da kirkin shi, kullum shina jujjuya maka kuɗi. Ko kuma kai ma'aikacin gwamnati kake, amma yaron ka ne kila daga ofis har ya zama yaron gida saboda mutuncin shi da kirkin shi, kana sa shi ayyukan gida da me da sauransu. To sai ka zo ka rubuta wasiya ka ce to idan nan mutu wane a bashi kaza cikin dukiyata, ina da fili wuri kaza a bashi, ko ina da mota, ko ina da gida, ko ina da wani abu a bashi. To sai malamai suka ce wannan wasiya tana da sharuɗa. Ka ce a bashi miliyan 1, in kan mutu a bashi naira miliyan 1. Sai malamai suka ce sai an zo an bincika duk kaddarorinka an tara su miliyan nawa ne. Sai aka tarar da gaba ɗaya komai da komai naka miliyan 2 ne. Sai aka ce wannan wasiyar da kai ta tashi aiki, bata yi ba, saboda ta saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce wasiya ba za ta wuce sulusi ba. Sai aka gano kana da naira miliyan 3, kun ga ya samu 1 bisa 3 kenan ko? To dole a idar da wannan wasiyar. Duk wanda ya karya wannan wasiyar zai samu azaba wurin Allah, kuma sai ya biya ta. An fahimci wannan? Saboda haka dole wasiya sai ta cika wannan. Sai aka samu kayan wasiya da haramun, a ce ba a cika wannan wasiya. To saboda haka wannan wasiya ita ce ta uku. Daga wasiya sai mi? Sai abu na ƙarshe, tunda yanzu ka mutu an binne an biya bashi, ka yi kaza ka yi kaza, to kuma sai wasiya. Wasiya kuma ta ƙare. To yanzu abin da ya saura cikin dukiyarka shine za a raba mu magada gado. An fahimci wannan? To daga nan sai mu gangara, akwai rukunan gado. Gado yana da rukuni.
Idan aka rasa ɗaya daga ciki, babu gado. Rukuni na gado ko mai gado, misali ni na mutu, to sai an cika rukuni uku sannan za a yi gado na. Na farko, ina da mai gado na, ɗa ko ɗan ɗa ko jika ko jikan jika, abin da ya ƙasa. Rukuni na farko kenan. Na biyu, tabbatuwar mutuwa ta, tabbas na mutu. Amma kawai na yi cikin duniya ba a san inda na yi ba, sai a ce kawai a raba gado, bai yi ba, saboda yanzu babu tabbacin mutuwata. Amma gashi an samu tabbacin mutuwata, likitoci sun tabbatar da lalle bani da rai. To rukuni na biyu ya cika. Rukuni na uku, ga abin da za a gada. An yi tahjizi, an biya wasiya, an biya bashi, an yi komi, kuma ga sauran wata dukiya ko filaye ko wasu kadarori. To in ɗaya babu cikin nan, ba magana gado. Saboda yanzu ni yanzu gani na mutu, amma ban da mai gado na, ba za a raba mu gado akwai? To ga mai gado na kuma ni ga ne raye, sai ka kwaci duke ka bashi? To ni na mutu kuma ga mai gado na amma babu ko sisi, akwai magana gado? To waɗannan su ne rukunai guda uku, sai sun cika: tabbacin rayuwar mai gado, tabbacin mutuwan wanda za a gada, tabbacin abin da za a yi gado na dukiya. Waɗannan su ne rukunai guda uku. Bayan wannan sai haƙoƙin da suka rataya ga mamaci mun yi shi, sai abubuwan da ke sa a yi gado. Haka kawai za ka yi gado? Kawai ka je ka yi zina da wata ta haihu, sai gade ka? To me yasa baya gadon ka? Saboda an kasa cika waɗannan sharuɗa. Sharuɗa ne guda uku. Na ɗaya, ingantaccen aure. Sharaɗi na ɗaya, ingantaccen aure. Ba auren shubuha ba, ba auren mutu'a ba, ba auren soyayya ba, soyayyar dabbobi. Kawai mutum ya ɗauki mace ya ajiye, ta hayayyafa, kuma an san shi yake tare da ita, kuma ga 'ya'ya nan, to ba 'ya'yan shi ba ne, ba su gadon shi. Kun fahimci wannan? Aure ingantacce, an biɗa an bayar, an biya sadaki ko an ambata, an basuwa an karɓa, an tare. Saboda haka yanzu ko da wani yamma ciki daga baya, ko da ba kai ne ba, tunda an ka cika wannan, to ɗanka na zai gade ka, sai in kun je kotu an yi rantsuwa sannan abai gadon ka. Kun fahimce ni ko? Amma ita mace, shege zai gade ta. Shege kuma zai shegantaka fa, za mu je gaba za ku jiya. Shege zai shegantaka. Saboda haka da mace ta haihi mutum, ko da aure ko ba aure, sai ya gade ta. Amma kai namiji bai yiwuwa wani ya gade ka sai da ingantaccen aure. Na ɗaya kenan. Na biyu daga cikin abin da ke sa a yi gado, dangantaka. Wane da wane babansu guda, wane da wane ɗanwa da ɗan ƙane suke, wane da wane ɗan shi ne. Kun fahimci abin da nake nufi ko? Wannan ita ce dangantaka. Na uku daga cikin sharuɗan da ke sa a yi aure shine ‘yantawa. Kana da kuɗi, sai ka je kasuwa ka sayo ni. Da ka sayo ni, ina nan ƙarƙashin zama bawanka. An fahimta ko? Sai na mutu, ina nan ƙarƙashin bawanka. To yanzu tun da ni ina bawanka, dukiyarka ne ni, ba magana gado ciki. Haka ne ko ba haka ba? Amma sai ka ce ka yanta ni. Amma tun da kasuwa ka so ni, su wane ne dangina? Baka ma sani ba, baka ma san da yankin da na hito ba. Saboda haka bayan ka yanta ni, idan nan mutu, kaga ba tare ka nake ba. Saboda haka yanzu kai ne zaka gade ni. Haka kai ma in ka mutu baka da kowa, ko kuma in aka ba masu farilla, zai yi zaman daku. Alhaji ya tafi, diya guda gare an bata nata, da mata guda an bata nata, ga sauran dukiya. Ni da yanta ni zan zo in gaje shi. Saboda mi? Saboda yantawa. An fahimci wannan? Wannan su ne rukunai guda uku da ke sa a yi gado. Akwai rukunan da ka sa kuma ba a gado, opposite na wancan. Na ɗaya shine mi? Kisan kai. Idan mutum ya kashe wanda yake gado, an haramta mai wannan gado. Ɗa ya kashe baban shi don ya gade shi, an haramta ma wannan ɗan gado. In bayan mutum ɗaya, shine wanda yake aikin hukuma, kila shi hukuma ta ɗauke shi, shine mai saran kanu in an yanke hukunci, Ko mai ratayewa. To shi ko baba ne ya rataye ko ya sare maka, zai mi zai gade shi, saboda ba shi ya kashe shi ba, ya kashe shi? Hukuma. An gane ko? Amma in ba shi ba, duk wanda ya kashe wani to baya gadon shi. Na biyu daga ciki shine bauta. Ni mu 10 muke ga babanmu, kila ma ni ne na farko, sai aka samu tsotsai aka kama ni a matsayin bawa. Har yanzu ina ƙarƙashin bauta, sai babanmu ya mutu. To sauran taran su za a raba magado, ni ba ni ciki saboda ina mi ina da ƙangin bauta. An gane ko? Ga sunan uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, su kaɗai za a ba, saboda mi? Saboda su ba bayi ba ne, amma ni bawa ne, saboda haka ni ba za a bani komi ba. Bayan wannan sai na uku shine saɓanin addini. Ina musulmi, kawai ɗana ya ce shi ya kuma kirista, in mutu an haranta mai dukiyata. An gane ko? Ba a raba gado da shi, ba a bashi, saboda gado nawa ne ne? Na musulmi ne. Allah ya raba ya ba musulmi. To bayan wannan, kun ga duk wannan ita ce ake ce ma shimfiɗa. Har yanzu daga cikin shimfiɗa, to akwai su wane ne wai za su yi gadon nan? Masu gado kwata-kwata mutum 25 ne. Mutum 20 da nawa? Su ne ke walshe mu, mutum 25. Mutum 15 maza, mutum 10 mata. Zan lissafa su. Idan mutum yana son abu mai sauƙi, sai bi su akan tsari. An fahimta? Zan lissafa su. Na ɗaya, ɗa, ɗana wanda na haifa. Na biyu, ɗan ɗa, jika kenan ko? Shine jika. Ina magana akan yanzu duk wanda zan lissafo a nan namiji ne. Ɗa, ɗan ɗa, an gane ko? Uba, mahaifina. Uban uba wane ne kenan? Kaka, ko da ya sama. Nawa kenan? Hudu. Ɗan uwana shaƙiƙi. Me ake ce ma shaƙiƙi? Wanda da ni da shi uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Akwai terminologies ɗin da masu gado ka amfani da shi, bari mu ɗan heɗe shi. In an ce shaƙiƙi, ana nufin wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya. In an ce li'abbi, ana nufin wanda mahaifiyarku ta bambanta amma mahaifinku ɗaya. In an ce li'ummi, ana nufin wanda mahaifiyarku ɗaya amma uba kowa da nashi. Kun gane wannan ko bu gane ba? Bari buga misali. Kamar yanzu da ni da wannan malam, mahaifinmu ɗaya, innanmu ɗaya, to ni shaƙiƙin shi ne, shi ma shaƙiƙi na ne. Ni zan ce ai kai shaƙiƙi na ne, shi ma zai ce ni ma shaƙiƙin shi ne. Kun fahimci wannan? Amma wanda mahaifiyar shi daban, sai ce wannan li'abi na ne, shi ma zai ce ni ma li'abin shi ne. An fahimta? To sai dokta, mahaifiyarmu sai da ta yi aure can gidansu sai aka haife shi. Auren ya mutu, sai ta dawo wurin babana ta aure shi, sai aka haife ni. Kun fahimta? Saboda haka ni li'ummin shi ne, shi ma li'ummi na ne. Kun fahimci wannan terminologies? Ga shaƙiƙi na, ga li'abi na, ga li'ummi na. In mata ne, shaƙiƙiyata, li'abiyata, li'ummiya. Kun fahimci waɗannan? Idan muka ci gaba da tafiya, ba za ka ji an ce ƙane kowa komi, waɗannan kalmomin su za ka ji kawai ana amfani da su. Kun fahimci wannan ko? Mu koma. Ɗa, ɗan ɗa, uba, kaka, ɗan uwa shaƙiƙi, yanzu ya fito fili, ɗan uwa li'abbi, ɗan uwa li'ummi, duk uku ɗin sun shigo. Nawa kenan? Bakwai. Ɗa, ɗan ɗa, uba, kaka, ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa li'abbi, ɗan uwa li'ummi. Sai mu koma ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, wannan ba shaƙiƙi na ba ne, to ɗan shi nawa kenan? Wannan li'abbi na ne, to ɗan shi. Wannan ba mu da kes da shi ba, gidan mu guda da shi ba. Ko gane ko? Mun rage, mun raba kaya daga nan. Nawa kenan? Eh? Baffa, wane ne baffa? Wa ko kane na uba, amma shaƙiƙi. Da shi wannan Da mahaifina uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, yana cikin masu gado. Li'abbi, wanda suka haɗa uwa uba da mahaifina, ubansu guda, kun fahimce ni? Shi ma yana ciki, amma wancan ba ɗan gidanmu na ba. Kun ga an yanke shi kaɗai aka jawo. Sai na gaba, ɗan baffa shaƙiƙi, ɗan baffa li'abbi, babu ruwanmu da ɗan baffa li'ummi. Kun fahimta? Miji wanda ya yanta, su 15 kenan. Kun fahimta? Wanda ya yanta, ka sayo mutum ka yanta shi, za ka gade shi, zai gade ka. Kun fahimci wannan? Zan sake maimaita su. Ɗa, ɗa, ɗan ɗa ko da ya sama, uba, kaka ko da ya sama, wancan ko da ya ƙasa, ɗa, ɗan ɗa ko da ya ƙasa, ɗan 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 ɗa, uba, kaka ko da ya sama, kakan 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 kaka, ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa li'abbi, ɗan uwa li'ummi, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan ɗan uwa li'abbi, ba ruwanmu da ɗan ɗan uwa li'ummi, baffa shaƙiƙi, baffa li'abbi, ɗan baffa shaƙiƙi, ɗan baffa li'abbi, miji wanda ya yanta. Guda nawa kenan? To waɗannan su ne cikin maza, su kaɗai suke gado. To mu koma wurin mata. Mata masu gado su 10 ne. Akwai ɗiya, akwai ɗiyar ɗa, ko da babanta ya yi ƙasa, a ce ɗiyar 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 ɗa. An fahimta ko? Nawa kenan? Eh? Ɗiya, ɗiyar ɗa, ko da ya ƙasa. Uwa nawa? Kaka ta ɓangaren uwa, kaka ta ɓangaren uba, ‘yar uwa shaƙiƙiya, ‘yar uwa li'abiya, ‘yar uwa li'ummiya, mata wadda ta ‘yanta. Wannan su ne 10. In ka haɗa su nawa kenan? To su ne suke gado. Kaga ai 25 kuma aiko da gudu kana haddace su. An fahimci wannan? An gane wannan? Lokacin kira yayi? Yawwa. An fahimci wannan? In ba ku gane ba, babu matsala, zan dawo baya, zan sake maimaita su. Dan uwa ɗa, ɗa, ɗan ɗa ko da ya ƙasa, sharaɗi ko da ya ƙasa, ɗan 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 na ɗari, in dai mace bata shigo ba. Da mace ta shigo bakin na an yanke. An fahimta? Kamar ni in haifi ɗa, ɗana shi haifi ɗa, ɗan wannan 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 sai haifi ɗiya. To daga nan an yanke, saboda wannan ɗiyar da an ɗauke ta, ina aka yi da ita? Gidan wasu an kai. Saboda haka daga nan zuri'a mu ta yanke, ba masu gado daga nan. Da ita ta yi gado shi kenan, babu wani wanda za a ɗaukowa daga can, don ba ɗan gidanmu ba ne. Amma in sun kai daga nan har kan wuri maza, sai a ɗauko na ƙarshen nan ya zo ya gade ni. Kun fahimta ko? Yawwa. Ɗa, ɗan ɗa ko da ya ƙasa, uba, kaka ko da ya sama, ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa li'abbi, ɗan uwa li'ummi, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan ɗan uwa li'abbi, baffa shaƙiƙi, baffa li'abbi, ɗan baffa shaƙiƙi, ɗan baffa li'abbi, miji wanda ya yanta, su 15. Mata, ɗiya, ɗiyar ɗa ko da babanta ya yi ƙasa, uwa, kaka guda biyu, kaka ta ɓangaren uwa da kaka ta ɓangaren uba. An fahimci wannan ko? Ta ɓangaren uwa da ta ɓangaren uwa duk sai sun shigo. Sannan ‘yar uwa shaƙiƙiya, ‘yar uwa li'abbiya, ‘yar uwa li'ummiya, mata wadda ta ‘yanta. Yanzu ba namiji ya so bawan ba, mace ce ta so bawa, to ita ma za ta yi mi? Za ta yi gado. Waɗannan su ne mutum 25. An fahimci wannan ko? Har yanzu muna cikin muƙaddima. To yanzu za a zo kuma a rinƙa raba su aji aji, aji aji. Aji na farko, can in muka duba farillolin da Allah ya ba mu guda nawa ne? Guda shidda. Muna da rabi ko? Muna da rubu'i, muna da sumuni ko? Muna da sulusi, muna da sulusani, muna da sudusi. Za mu fara da wannan. Masu gadon wannan su nawa ne?
Gaba ɗaya cikin waɗannan yanzu duk an yamuce su 25. Kowane aji in muka ɗauko shi, sai mu tsame masu gado daga ciki, to duk sauran sai mu zubar da su. Kun fahimci abin da ka ko? To yanzu mun shiga wannan ajin na farko, masu gadon mi? Rabin dukiya. To masu gadon rabin dukiya su biyar ne. Su nawa ne? Su biyar ne. Namiji guda, duk saura mata ne. Akwai miji na ɗaya kenan ko? Na biyu akwai mi? Yar uwa, afwan, ɗiya. Ɗiya. Na uku akwai ɗiyar ɗa. Ta huɗu akwai mi? Yawwa, yar uwa shaƙiƙiya. Ta biyar fa? Waɗannan su biyar su kaɗai suke gado rabin dukiya, su kuma da sharuɗa. Ku fahimci sharuɗan. Wannan da sharaɗi ɗaya, wannan da sharaɗi biyu, wannan da sharaɗi uku, wannan da sharaɗi huɗu, wannan da sharaɗi biyar. In ka jera su za ka ji sauƙin fahimta, in ka yamutsa su za ka yamuce kai ba. Kun fahimta? In muka duba cikin maza akwai miji ko babu? Yana gado rabin dukiya. Sannan ɗiya tana gado rabin dukiya. Daga nan sun ta yi ala tartib. In duk ga su gaba ɗai, wannan ce za ta fara. Sai in babu wannan sannan wannan, sai in babu wannan sannan wannan, sai in babu wannan sannan wannan. Kun gane ko? Wata tafi wata, wata tafi wata, wata tafi wata. Su matan in sun haɗu haka gaba ɗaya, to ɗiya ce. In babu ɗiya sun haɗu uku, wannan ce. In babu wannan suka haɗu su biyu, wannan ce. Don shaƙiƙiya ta zama kusa ga mamaci da li'abiya. Haka ne ko ba haka ba? In babu su sannan wannan ta zo. An fahimta? To bari mu je misali. Ni ina da mata, kun gane ko? Sai matan nan ta mutu, amma mun haihu guda da ita. An fahimta? Ko kuma ba mu haihu da ita ba. Mun haihu da ita, rabon zai canza, zai samu bambanci bisa ga ba mu haihu da ita ba. An fahimta ko? To shikenan, yanzu na yi amarya sai ta mutu. To kaga yanzu miji ko? Sannan akwai wani dubara. Dama kun san can cikin definition an ce akwai mi? Dubaru. Da kaga miji wa mutu, wannan ka'ida ce mai ƙarfi. In ka ga ɗa ko ɗiya wa mutu, in ka ga ‘yar uwa shaƙiƙiya wa mutu, in ka ga ‘yar uwa shaƙiƙiya wa mutu, ɗan uwa shaƙiƙi ko ‘yar uwa shaƙiƙiya. In ka ga ‘yar uwa li'abiya wa mutu, ko ‘yar uwa li'abiya. Kun gane? In ka ga uba wa mutu. Wannan ka'idar sai mun fahimce ta. Bari in gani kila ko kun gane? Babu wuya, kawai dubaru ne kuma da fahimta. Yanzu ni gani nan, matata ta mutu. Kun gane ko? Amma da ta mutu sai ta bar ni. An gane ko? Sai ta barwa, ta bar uba. Tana da uba amma ba ta da uwa. To ya za mu raba mata gado? Yadda za mu raba mata gado, akwai wasu searching engines, yanzu su ne ka so mu hito da su. Na farko, yanzu aka ce wata ta mutu ta bar miji ta bar uba, mai tunaninka zai fara baka? Ka yi ƙoƙari ka tuno waɗancan abubuwa a matsayinka na mai rabon gado.
Za ka ce ana bi ne bashi? Sai a ce a'a, ba a bi ne bashi. Bashin Allah ko na mutane? A ce babu ko guda. An fahimta? Akwai jingina? Ce a'a, babu jingina. Kun bincika? Eh, mun bincika. Yayi wasiya? Eh, yayi wasiya. To a kawo wasiyan nan mu gani. Sai a zo a karanta. Eh? Eh, mace ba ta wasiya? Da mace da namiji kowa yana wasiya. Ta yi wasiya? To mu ta tunda akan nan muke ba? Ta yi wasiya? Sai a ce eh, ta yi wasiya. To a kawo wasiyan nan mu gani. Sai a karanta. Sai a ce to mi tabbari? Sai a ce ga abin da tabbari. Sai a ce to dama akwai yawa, sai a ce to mu lissafa mu gani abin nan da ta yi wasiya da shi ya kai 1/3, ko da aka zo aka bincika sai aka iske ya kai rabin dukiya. Sai a ce to wannan wasiyar ta tashi aiki saboda ta wuce ka'ida. Sai aka iske 1 over 10 ta yi wasiya da shi, sai a ce to sai an cire wannan wasiya. Kun fahimce ni? Shikenan an cire wasiya. Yanzu an kare matsalolin ko ba kare ba? Dukiya ta rage. Sai a ce to yanzu ga abin da tabbari. To dawa dawa tabbari? Sai a ce ta bar miji, ta bar uba, to ta shikenan ai su kenan na tabbari, su kenan tabbari. Sai a ce eh, to yanzu abin da tabbari tunda ita ba ta da ɗa, ba ta da ɗa, ko da mijin ko ba da mijin ba, domin da a ce ta yi gantali, ta yi karuwanci, sai ta haifi ƙwan iska, sai a ce oh kai, ai ta taɓa samun shegiya, shegiya ko shege. To ina shike? Ce ai yana nan raye, yana nan raye, a biɗo shi. An gane ko? Za ce to mahaifiyarka ga abin da ta bari, sannan kaga tana da miji kuma tana da uba, sannan kai zuga ka. To yanzu nan shegiya ko shege sun yi shigantaka saboda sun rige sun yi damejin waɗanga. Kun fahimta? Bari mu ɗauke shi guda biyu, ga miji ko ga uba. Nan ita ga lahiya lau take. An fahimta? Sai a ce to dukiyar nan gaba ɗai, kan mu mance miji yana cikin masu cin rabin dukiya. Sai a ce to kashi nawa za a yi? Kashi nawa za a yi? Kashi biyu. Me yasa har za ka kai shidda? Me yasa har za ka kai shidda? Ibn al-Qayyim yake cewa idan ka zo lissafin gado ka ɗauki ƙaramar lamba sai ka huta. An gane ko? Saboda kuma shi gado bai ɗauka point, full number ya ka ɗauka. Saboda haka sai mu ce to yanzu wannan miji yana ɗaukar rabin dukiya, haka ne ko? Ubanta me zai ɗauka? Za mu zo cikin aji ne ba mu kai cikin aji ne ba, saboda ban son in shigo da matsala ce, sai mu ce bari mu bar mai saura gaba ɗai ragowa. An fahimta ko? To saboda haka yanzu kenan kashi nawa za mu kasa wannan dukiya? Kashi biyu. Ko yaushe sai ka ɗauki wannan namba, ita za ka raba da ita, sai ka sa biyu. Me an rabin biyu? Sai ka ce mijinta yana da rabi, ba shi ne rabin biyu ba? Me ya rage? Shi kenan sai ka kawo shi ga uba ya ɗauki ragowar. Kaga yanzu kenan mijinta ko nawa tabbari, da ta bar kila miliyan 10, miliyan nawa za a bashi? Shi kenan. Amma in nan ne ka ce to yanzu nan ga wata shegiya nan ta shigo, to yanzu mijin nan saboda ta bar ɗanta na ciki bai isa ya ɗauki rabin dukiya ba. Saboda haka yanzu wannan shegen ya mai shiganta kaya kuma 1 over 4. Kun gane ko? Ubanta ma bai samun ragowa sai kuma 1 over 6 saboda wanga shege. Shi kuma shege sai ya ce duk ku ɗauka, asibci zai yi. An fahimta? To sai yanzu mu ce to yanzu me asalin matsala kenan? Kada ku manta, yanzu nan muna da 1 bisa 4, nan kuma muna da 1 bisa 6. Kenan akwai mai son 1 bisa 4.
In ka ɗauki huɗu ɗin nan ka bashi, wannan yana samu 1 bisa 6? Bai samu. Ku dibi wani calculation da Ibn Taymiyyah yi, sai ce in ka zo ga irin wannan, ya ce hudun nan tana shiga cikin shidda, amma sai ta yi saura. Sannan shidda ba ta shiga cikin huɗu, ko ba haka ba? Da boko an ce sai ka ɗauki LCM ko? To ya tabbatun LCM. Sai ce sai ka zo ka raba guda biyu, sai ka yi times ɗinsu da guda. Akwai abin da ka raba su, ta shiga nan, ta shiga nan, babu matsala. Akwai ko babu? Nawa ce? 12. Biyu. Biyu na shiga nan ta raba, uku na biyu na shiga nan ta raba, amma uku na shiga nan ta raba, amma ba ta shiga nan, amma biyu tana shiga nan, tana shiga nan. Sai Ibn Taymiyyah ya ce to abin da za ka yi, in biyu ta shiga nan, saura nawa? Nawa za ta zama? Biyu ko? Sai ka ce biyu so shidda nawa? So nawa? In biyu ta shiga nan, nawa za a samu? Takwas. Wani na wanda kila bai sha kashi makaranta ba. Eh? To, ko a yi na baka ne, naira 6. Eh? Naira 2 in ta shiga cikin naira 4, naira nawa za a samu? Biyu kenan ko? Sai yanzu ba rabin wannan ne ba, ya ce sai ka buga ta da cikakken wannan. So nawa kenan? In biyu ta shiga nan, so nawa za ta shiga? So biyu. Ya ce sai ka ɗauki kamilin wannan, sai ka ce times 6 kenan, sai ya zama nawa? 12. Kun fahimta? Ya ce ko kuma in biyu ta shiga nan, za ta shiga so nawa? So uku. Ga uku ɗin nan ko? Ya ce sai ka buga ta da cikakken ga huɗu, sai ya baka nawa? Kun gane? Ba ku gane ba? Kamar in ka ɗauko menene wancan maths da aka cewa misali x square plus 5 plus 6 ko x is equals to 0. A ce za a yi ka ɗauki factor quadratic equation kenan. A yi nan x square ɗin ga asalin ta biyu za ta koma. Sannan in an ka ce ka ɗauki factor suna ai 2 and 3 za ka ɗauka. In ka ce 2 times 3 za su baka 6. In ka ce 2 plus 3 za su baka 5. Haka ne ko ba haka ba? To da can sun ka sato. Eh, da can suka sato. Saboda haka sai ka dawo nan, sai ka ce in biyu tana shiga nan, tana shiga nan, ba mu da jayayya. Ya ce in biyu ta shiga nan, duk amsar da ta baka sai ka ce darab shine times wannan, zai baka 12. Haka in ka ce biyu ta shiga nan, za ta shiga so uku. Sai ka ce uku ɗin ga so huɗu, zai baka 12. Kenan wannan ita ce mi? Ita ce abun nan jami'a. Ita ce asalin dukiya. Duk abin da ta bari za ka mishe shi kashi 12. In ta bar miliyan 1, za ka ce miliyan 1 divided by 12, za ka samu amsa. Amma in baka buga shi 12 ba, to jidali ya cin maka. An fahimta ko? To yanzu shi mai buƙatar huɗu, tunda asalin matsalar mu ta zama 12, duk abin da ta bari za a mai kashi 12, ko ba haka ba? To saboda haka mai huɗu nawa za a bashi? Uku za a bashi. Haka ne ko ba haka ba? Mai buƙatar shida nawa za a bashi? Shida tana shiga cikin 12 so nawa? Kaga biyu za a bashi. Haka ne ko ba haka ba? Sai ka ce to uku a tara da biyu, cikin 12 a ɗaya bai saura nawa? Kaga shege ya to ya ɗauki bakwai. Ya kai shege. Eh? Eh, to menene rabon shi? Ai rabon nashi ɓoye yake. Amma yanzu wanga Allah ya ce a bashi rubu'i, wannan Allah ya ce a bashi sudusi. Lizzakari mithlu hadhil unthayn, fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak, wa in kanat wahidatan falaha nisf, wa li abawayhi likulli wahidin minhuma sudus in kana lahu walad. Tana da ɗa, gashi nan shege ne. An ce in mutum yana da ɗa, Kuma yana da iyaye, wali abawaihi likulli wahidin minhum sudus. Kowane uba 1/6 za a bashi. Amma wannan ɗan sai aka ƙi ambata in kanat wahidatan falaha. Yanzu gaba ɗaya na canza zai. Sai Allah ya ce in shege ya ce rabi za a bata. Saboda haka yanzu kenan mi za a ba mi ya rabin shidda? Rabin 12, rabin 12. Kaga shidda za a bata in mace ta. Rabi kai tsaye Allah ce a bata rabi. An fahimci wannan? To yanzu miji mi za a bashi? Uku. Haka ne ko ba haka ba? Mi za a ba uba? Biyu. Sai ka ce uku a tara da biyu nawa? A tara da shidda. Wa zai ɗauki ɗaya? Eh? Eh? Wasa ba? Yanzu in kun ka duba, uba farilla gare shi, ɗiya farilla gare ta. Ya kamata a ce akwai mai asibci, amma babu. To tun da babu mai asibci, mi za a yi? Sai a yi mi su waɗannan guda biyu sai a yi musu raddi. Za mu shiga wani babi na daban, ban son mu shiga can. Amma abin da nake son kawai ku gane, in namiji ne zai ɗauki bakwai, in mace ce za ta ɗauki shidda, abin zai canza namiji ko mace. An fahimci wannan ko? Bari mu ɗauki wannan da muke ba da misali, mu ce to yanzu to mu tsaya nan sai mu shiga cikin wannan misali don ba mu karkare wannan misalin ba. Misali, dama mun kare one third ɗinmu na farko, first round insha Allah. Dama mun kasa uku, wancan muƙaddima ɗin nan ita ce ta farko, har muka samu Allah taimake muka shigo nan. To yanzu a ce misali wannan matar da ta mutu ta bar ₦1,000. An gane ko? To wannan tsarin zaka biyo. Daga nan sai ka rubuta ₦1,000. Ko ba haka ba? To yanzu ₦1,000, miji yana son rabi, nawa ne za a bashi? Kaga sai ka ce ₦500. Wannan za a bashi ragowa nawa? 500. Shikenan. An gane ko? To a ce ba shi ba ne, gona ta bari. Gona ce ta bari ita kadai. To idan aka zo, kila misali a ce akwai hanya nan, akwai hanya nan misali, amma nan ba hanya, nan ma ba hanya, nan ma ba hanya, nan kaɗai take da hanya. An fahimta ko? Idan ka zo rabo, za ka dubi ina ne za ka raba inda kowa zai samu hurumin shiga. Ko da abin zai je ɗan silili ne, to wajibinka ne ka kula da hanya. Saboda haka za ka zo ka auna, ka auna wurin gabaki ɗaya sai ka raba shi biyu. Saboda haka miji yana nan misali, uba yana nan. Saboda haka kowa ya samu ɓangaren hanya. Ba za ka zo ka raba shi haka ba. Kaga duk hanya ka bar ma wani, nan kuma ka rufe shi. Haka ma gida, a ce wannan misalin shi masallacin shine abin da ta bari, amma kuma nan kaɗai ne hanya. To ba za ka zo don nan ya fi yawa ba ka ce ka yanka shi haka. A haka za ka yanka shi. An fahimta ko? Sai a rufe wannan hanya, a ce kowa ya buɗe tashi hanya. Kun fahimci abin da ka nuyi? Haka mota, mota ta bari. Saboda haka kuma kowa sun itifaki ba a saisuwa. To tun da ba a sayarwa, kila haya ake da ita, to za a zamana a yi rubutu, a ɗauko direba, direban nan a yanka mai abin da za a yanka mishi, a ce kowane sati ga abin da yake kawo, ko wata misali, percentage ɗin da aka samu. Duk abin da ya kawo za a raba biyu, a ba miji rabi, a ba uba rabi. Kila kun fahimci wannan. Haka a ce kamfani ne, kuma sun ce sun yi itifaki ba su yadda a sayar ba. To cikin wannan kamfanin za a ce ya ci gaba da aiki, a biya ma'aikata, a sha mai, a yi duk abin da za a yi, duk abin da ya rage biyu za a raba, a ba miji rabi, a ba uba rabi. Kila kun fahimce ni. Duk abin da ya zo haka za a raba shi, ko ma menene. Saboda haka wannan misali kenan namiji, ba na uba muka ɗauka ba, misali namiji muka ɗauka. Haka miji da ɗan uwa shaƙiƙi, Miji da ɗan uwa li'abbi, miji da ɗan uwa kaza, da baffa da ɗan baffa da ɗan ɗan uwa da menene da sauransu. Amma miji da ɗa da ɗan ɗa da ɗan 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 ɗa da ɗiya da ɗiyar ɗa da me da sauransu, duk ba zai samu rabi ba. Kila an fahimci wannan. A taƙaice nan ya kamata mu tsaya. Insha Allahu wani lokaci in mun samu dama sai mu dawo mu tahi a saƙon kwata insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Atan ko dabarar da malam ya amfani da ita dabara ce wacce take mai daɗi. Sai da malam ya gama nuna mana abun ba shi da wata wahala, ya ce kowa yana iyawar, sannan kuma a hankali a hankali sai muka ga abun. Amma dai ina tabbatar mana da cewa yadda ya iya insha Allah duk muna iyawa. Kada ma mutum ya sa wani tsoro ciki. An riga an kusan kasa abun kashi uku, an gama kashi na farko, yanzu cikin kashi na biyun ne malam ya fara ɗaukan mana matsala guda, ita ce ta nemi ta ɗan fasa mana ƙwaƙwalwa kafin a zo sauran. Saboda haka don Allah ku yi haƙuri jama'a, saboda lokaci za mu dakata a nan. Ina roƙo kuma a sake sa lokaci ranka yaɗe, saboda sai mu sake gayyatar malam bayan ya ɗan huta sai ya zo ya sake gabatar mana da kashi na biyun. Amma ina roƙon jama'a ku yi haƙuri, ba za mu yi shi tsakanin magariba zuwa isha'i ba saboda lokacin ya yi kaɗan. Amma ku yi haƙuri mu sa shi ana kammala sallar isha'i sai a fara ɗaya, in an kai zuwa 10 ai yayi, ko kuma ana gama sallar la'asar a fara zuwa magariba kowa ya yi gida. Ban sani ba wanne jama'a suka abin nan. To Allah ya samu dace insha Allah. Duk yadda aka yi shawara akan makallahu za mu sanar da kai, kuma Allah subhanahu wataala ya saka maka da alkhairi. Sannan akwai abubuwa guda huɗu nan. Akwai YouTube, go YouTube ne na ƙasa. In mutum duk abin da ake nan gudun, in kana daga gidanka ma kana iya kallon duk abin da malam ya mana. Ko yanzu in ka koma gida ka buɗe data, je ka buɗe YouTube ka sa Sautul Huda TV, insha Allah kana ganin wannan program ɗin. Ko kuma ka je Facebook ɗinka, Facebook shi ma ka dangwala Sautul Huda TV a Facebook, shi ma kana kallon wannan abin duk da aka yi, kila ma ka ga hotonka a ciki idan malam ya ɗan zagaya. Sannan akwai na audio ga wanda duk yake buƙata. Sannan akwai WhatsApp, shi kuma WhatsApp ɗin akwai lamba ga ta nan, in kana buƙata kawai za ka ɗan tura da message ne da Allah kana buƙatar wannan abin da aka yi na guri kaza, to za a turo maka shi. An gane mutum? Allah subhanahu wataala ya samu dace. Lambar WhatsApp ɗin akwai, ban sani ba ko ana ɗauka, 070, eh kai haka ya kamata. Ga lambar nan 070 3 7, ci gaba da magana, 25 74 54. Ok, a mai da shi 5 54 22, haka yake ko 3725 5422. Eh, ko kuma shikenan. To ga ta nan, ita ce ta da Allah duk wanda yake buƙata kawai ya dan tura sako, ina buƙatar wa'azin abin nan karatun nan na Rima, za a tura maka insha Allah. Allah subhanahu wataala ya samu dace. To ban sani ba jama'a, ayi na Allah
Allah wa barakatuh. Rabbi shahri sadri wa yassir li amri wa hlul lisani yafqahu qawli. A madadin mazauna Sokoto Rima Basin, muna mika saƙonmu na godiya ga wannan manyan malamai da suka zo suka dace mu suka ba mu karatu. Muna godiya kuma muna fatar kamar yadda malam ya bayyana, in aka neme su za su ƙara dawowa su ƙara ba mu na ilimin da muke nema da yardar Ubangiji. Muna godiya.